فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Saboda shi mutum wani abu ne akan matar sarki da ido da ta sani bai san kansa ya ci bi zillati bal fasqini bil izz ka asal hanzali ka asal hayati bi zillatin ka jahannamin wa jahannamin bil izz adibu manzili. Kar ka bani gidauniyar rayuwa wacce take cike da wulakanci. Na fi son ka nannage guna shanu da ɗacinta ka bani in kwankwada akan raye akan wulakanci da ƙasƙanci. Domin ita gidauniyar ƙasƙanci wato kamar jahannama take. Ya ce kai jahannama ba don ƙasƙanci da yake cikinta ba, gurin zama ne mai daɗi. To su wani ne ba su sama ƙur'ani shekara 23 yana ƙalubalantar su ko yana ƙalubalantar alam har zuwa yau akan a zo da abin da ya shafe shi an kasa. Sannan babu wani abu a duniya da yake da muƙiya mayaƙa masu cikakken tirenin masu makamai na yaƙi sai yaƙi irin ƙur'ani. Amma har yau ba a taɓa samun wanda ya samu nasara a kansa adana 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 min misƙalin zarratin ba. To wannan ita ce manufa ta farko. Wa'yanda suke da ɗaukaka da muƙami da dukiya su suke ja da annabawa alaihi salatu wassalam. Sai kuma sofayen talakawa wanda ba shi da idiraki, shi ma sai yana ƙalubalanta. Dama ƙalubalanta ko masu abin hannu da dama ko kuma sofan talaka wanda ba shi da komai shi ma ya tsaya yana ja. To an zo da mu'jiza don rufe bakinsu. To sannan fuska ta biyu ta mu'jiza shine kamar wato makamashi na imani da yaƙini da ake ba mumine a kowane irin zamani. In ƙur'ani ya zo da wannan, mumine za su tafi gaba gaɗi su ɗaga kansu cewa akan gaskiya suke, littafinsu gaskiya ne. Sannan shi alƙur'ani ya saba da mu'ujizar annabawa duk da suka zo ga baki ɗayansu. Annabi Musa alaihi salam mu'ujizarsa sanda ce, sai wanda ya gani a lokacin. Annabi Isa alaihi salam mu'ujizarsa ta da mace ce, sai wanda ya je lokacin. Amma alƙur'ani a haɗe suke da bayanin da mu'ujizar a haɗe. Amma a taura daban take da sanda, Linjila daban take da raya matacce, amma ƙur'ani shi a haɗe yake. Ƙur'ani ne, littafi ne, sannan kuma mu'jiza ce a haɗe ga baki ɗaya. Saboda me? Saboda shi alƙur'ani bai sauka saboda Larabawa ba kaɗai, bai sauka saboda zamanin Annabi alaihi salatu wassalam kaɗai ba, ya sauka ne saboda hidayatul bashariya gaba ɗaya, tun daga lokacin saukarsa ila an taquma sa'a. Saboda haka da ƙur'ani ba mu'jiza ba ce, idan waɗansu suka zo suka ƙalubalanci musulunci, to babu hanyar da za a je a sake dawo da Annabi a duniya alaihi salamu in nuna musu mu'jiza. Saboda haka sai aka batta ko ya wuce, tun da shi annabi ne da zai yi ƙarshen zamani, to ƙur'ani shine yake wakiltarsa ya ƙalubalanci duniya. To wannan shine wato mu'jiza da kuma dalilin yin mu'jiza ɗin a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani yana biyan buƙatar al'umma a kowane irin lokaci. Amma ijaz na bayani shine wanda yake cikin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan ba zan ce komai akai ba, a cikin takarda na riga na rubuta. Zan tsallaka zawiya ta biyu, ita ce ƙur'ani da gagara koyansa na ilimi. To shi Alƙur'ani a gagar koyansa na ilimi ya nuna mana akwai abubuwan da suke sanannu tun da can, kuma a yanzu ma haka suke a kowane irin zamani, kamar hudowar rana da faɗuwarta, damuna ta zo a yi ta ruwan sama ta wuce, itatuwa da tsirrai su furfuto, wato bishiyoyi su ‘ya'ya, wannan kowa ya sani. To amma akwai abin da yake ayoyi ne sai nan gaba za su fito, ɗan adam bai riga ya san su ba, A lokacin da Ƙur'ani yake sauka, sai Allah ya ce sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wani abin da Ubangiji ya faɗa yana nufin wato ayoyi da Allah zai nuna mutane iri biyu ne. Na ɗaya shine asrarul afaq, sirrin da yake cikin sassa, ko kuma al'ulumul kauniyya ɗabi'iyya min falakin wa nahwihi, ilimin ɗabi'a, falak da makamantansu. Fuska ta biyu kuma ta katassu bi asrarul insan, ta shafi mutum, dan abu biyu faɗa, fil afaqi da fi anfusihim. Saboda shi mutum wani abu ne akan matar sarki da da ido da ta sani, bai san kansa ba, shine ake so ya duba kansa, zai ga aya ce ba ta wasa ba a ciki. Saboda haka wannan aya a kanta za mu yi magana, mu raba abubuwan da za mu yi magana a kai dangane da asrarul kauni da kuma asrarul insan. To dangane da kauni ɗin shine za mu ɗauki halittar sama. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub, Suratu Qaf, aya ta 38. To a nan abin la'akari da kuma ilimi na kauni da ake yi shine khalqus samawati wal ardi, halittar sama da ƙasa, da nash'atul kauni, faruwar kaunu da farkonsa. Wannan abu ne da ya shagalar da duniya tintini, amma mutane har yanzu ba su kai ga kaiwa ga makurarsa ba. Sannan dukkan dauloli na duniya sun ba da ƙoƙari, suna zuba dukiya maɗuɗiya ba ta da iyaka domin su gane menene sama. Shi kuma Ubangijin da ya halicci saman ya ce farji ilbasara hal tara min fudur sun marji ilbasara karrataini yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. To suna ta zuba kuɗi shekara ɗaruruwa, amma ɗan adam har yanzu bai iya samar da wata ƙa'ida tabbatacciya ba a wajen samuwar sama da ƙarshenta, ƙarshen yadda duniya za ta ƙare, tare da nazariya da ake da su ga baki ɗaya. Sannan ita sama da a ce ba abin da ta ɗauka sai rana da alkawakibus sayyara, taurarin nan guda tara, wadda yake akwai Zahara da Marrik da Kudarid da al'ardu, ƙasa da muke ci, da Mushtari, Neptune, Lepton, Zuhal, Uranus, da su kaɗai ne da tuni an huta duniya an wuce wannan.